Eh, Allah Allah ne. Shikenan. Don haka kenan ashe hasbunallahu wa ni'mal wakil maganin bala'i ce. To mu abin da za mu yi kenan a matsayinmu na muminai 'yan ƙasa waɗanda suka yi imani da Allah, abin da za mu yi kenan akan wannan bala'i da ake tunanin zai tunkaro wa ƙasa. Mu dogara ga Allah, mu yi haƙuri, mu yi addu'a, mu yawanta cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Namu kenan mu 'yan ƙasa. To su kuma ba, su kuma masu gari, gwamnati waɗanda abubuwa ke hannunta, ita kuma me za ta yi? Bai kamata a ce sai wannan abu ya faru a zuwa dinga zance ba. A'a, ya kamata gwamnati maza maza ta tashi tsaye ta yi wani abu wanda zai tinkari wannan bala'i kar ya faru, ko kuma in ba za a iya magance shi kwata-kwata ba, to a sauƙaƙa raɗaɗinsa a cikin al'umma. Domin idan mutum miliyan 14 suka shiga cikin yunwa a ƙasa, to dole ne sauran 'yan ƙasan masu ji a jikinsu. Wannan tabbas ne. So da haka muna kira, ba na ce da babban murya ba, don mu ba mu da babban murya. Muna kira da kankanuwar murya, muna roƙo gwamnati ta yi ƙoƙari. Ko da kuɗin nan da ake tsintowa a Najeriya, ƙasar Najeriya ta zama wani irin abu, wai sai a tsinci kuɗi a cikin kabari. Duk duniya ya ke tsintar kuɗi a kabari ba Najeriya ba. Wani aka ce an tono kuɗi a kabari, to shi ko a ɗan sa shi a kabari. Saboda kaga matsalolin ƙasar da sai eh, ko da irin wannan kuɗin a yi ƙoƙari waɗannan mutane da ake tsammanin za su shiga yunwa, to a taro yunwa. In kuma ba a yadda ba, to a gaya wa Majalisar Ɗinkin Duniya ƙarya take yi. Allah ya sa mu dace. Allah ya yi wa ƙasar nan albarka. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya magance mana duk wata matsala a ƙasar nan. Allah ya Ubangiji, ka ɗauke yunwa daga Najeriya ka kai can wani waje. Mu ba ma son yunwa, ba ma buƙata, amma ba mu da yadda za mu yi, sai dai mu je wajen Allah. Shi Allah ya isa mana maganin yunwa. Allah ka mana maganin yunwa. Allah kada ka sa mu ga ƙarancin abinci a cikin iyalanmu. Allah kada ka sa mu ji kukan yunwa a kusa da mu. Allah kada ka sa mu ga annoba irin ta rashin abinci a ƙasarmu. Allah, shugabannin ƙasarmu waɗanda suke ƙaunar ƙasar, suke tausayin talaka, Allah ka taimake su. Ya Allah, shugabannin ƙasarmu tun daga kan kansila har zuwa shugaban ƙasa waɗanda ba sa ƙaunar talaka, Allah ka shirye su. Ya Allah, duk wanda yake cutanmu